Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu girma, kamar yadda koyaushe ake tunatar da yan uwa akan cewa a yi ƙoƙari a tsaya akan maudu'i. Tambayoyi sun yawa da yawa a hannuna, amma da yawa daga cikinsu ba kan maudu'i ba ne, saboda haka a yi haƙuri ba za mu amsa su ba. Kuma saboda ƙurewar lokaci ƙila tambayoyi guda biyu ko uku kaɗai za mu iya amsawa, sai a haƙura da saura a halarci majalis na malam domin samun cikakken bayani. Malam tambaya ta farko ya ce Allah ya saka wa Prof da alkhairi, yadda ya zo lafiya Allah mai da shi gida lafiya. Malam mun gode ƙwarai da gaske. Ya ce malam tambaya ta, ina matuƙar son ganin na ƙware a harshen Larabci da karatun addini. Ya ce amma shekaru, furfura da mutane suna yi min barazanar lokaci ya wuce. Ya ce malam haka ne? Ina buƙatar shawara da addu'a. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
To, alal haƙiƙa matuƙar ɗan adam na numfashi lokaci baya wuce. In kana numfashi ka yi amfani da wannan numfashin, ka yi abin da ya kamata. Furfura bai hana karatu. Mu lokacin da muka yi karatu akwai wani dattijo a wancan lokacin 1980 something. A wancan lokacin shekarunsa na za kusa kai 90 ma. Haka yake ta ana zuwa da shi, kuma za zo zauna a cikin aji haka. Sai kalle shi ce mutumin nan da yake, kuma ana magana na ilimi sai yake sa baki a ciki. To saboda haka ban san mai tambaya naka shekaru nawa ne, kada ya zama na irin furfura na wannan furfurar wahala ne. Wannan ba furfura ne na tsufa ba ne fa. Ka kalle fuskar ka san ni young guy ne ko. Amma furfurar wahala da yawan tunani na cefani da na bincike da menene. Amin amin sha Allah. Jama'a an gane ko? To nasihan da zan yi maka shine, wallahi ina maimaita maganar nan. Da Allah ayi mun afuwa. Majalis na tafsiri da muke zuwa wani lokaci ina zama wasu na yi, wasu ba su shirya ma tafsiri suna zuwa suna tafsiri. Akwai da yawan da su yi karatu tafsiri fa suna zuwa suna tafsiri. Maganan koyon larabcin nan da ya ɗauko, saboda secret na musulunci yana ga iya larabci, wallahi wannan shine gaskiya. Secret na gane addini da kuma ka kuɓuta daga masu ƙwallo da mutane a cikin addini, ka yi larabci ka gani, kuma ka miƙa kanka ka ce gaskiya kake nema, wallahi sai gani za ka gane komai. Saboda duk yadda aka laulaye magana kana kallon sa ka sani za ka fitar da shi. In kuma wanda ba za ka iya fitar da shi ka san akwai damuwa, sai ka ce akwai damuwa, sai an yi kaza, sai an soke kaza, sai an shigar da kaza. Jama'a fahimci abun? To ni shawaran da nake ba mu da nasiha da nake yi mana wajen koya addini, a yi ƙoƙari a haɗa da koyon larabci da kyau, saboda ilimin larabci na ya zama dole. Ko ba haka ba wani zai je. Akwai wata rana na shiga wani masallaci, wani na wa'azi, bai san ni ba, na zauna gefe ni ma magana dai lokaci kada in barnar da lokaci na ana majalisi ilimi ba ni ma in karu da yau ma ya faɗi abin da zan karu da shi. Wallahi muna zaune a wurin sai na gan abubuwan da yake faɗi wurin na shirme. Abubuwan da yake faɗi ba fassara larabcin ba. Daga nan na gane cewa mutumin nan yana da damuwa. Kuma gashi almajirai sun kewaye shi da kyau, ga gemu lafiyayyen gemu. Amma wannan gemu ka gani akwai matsala. Saboda bai bata lokacinsa wajen koyon larabcin nan. Larabcin nan shi ne ke ƙarfafa fahimtar addini sosai. Ta saboda haka ina nasiha gare ka, ka yi ƙoƙari in shekara 3 ya rage maka, in kwana 7, in menene, ka yi amfani da shi wajen nima wanda zai karantar da kai addini. Wannan shi ne rayuwa, kuma ya karantar da kai iya larabci. Ka samu wanda zai koya maka larabci mai kyau, wallahi ko balarabe na kurakurai babu ruwanka. Wannan Saudiya da na je na wannan karo, larabawa da muka haɗu muna abin nan sai na gano cewa ba su ma iya larabci. Larabawa ne, uwa da uba ma ba su iya larabci, saboda me? Su ma ba su koya ba, suna garganiya garganiya, an ka fara yi na ƙwarai su su babu alfahari ba. Wasu daga cikin sa, kai wannan gashi, kai dan Sudan ne, na Sudan, ni dan Najeriya ne.
Yanzu alhamdulillah akwai kwangilan da aka bani a can. Wani ne, wani limami ya kawo mu tafsiri al-mukhtasar fi tafsiri al-Qur'an al-Karim. Muna duba tafsiri na gani yayi sauƙi, larabcinsa yayi sauƙi. Nace kai, wancan tafsirin da nake yi na yare Igbo da bari in yi wannan. Sai na nuna mu cewa ko yare mu irin wannan tafsir zai amfani mutanen mu sosai. Wallahi nan take sai ya kira, tunda shi dan can ne, yana kira sai an kai fikin daga Riyadh. Wanda ya fikin ya ce mushi akwai cikin alhazai da suka zo bana, wani ya ga tafsir na mukhtasar ya ce yana so, ya ce a bani in zo mu yi zoom abin nan. Muka yi abin da muna larabci, in ya faɗi abu sai ni man faɗi sai ce masha Allah, masha Allah, abin da yake burge shi ya aka yi na iya amma bai san cewa na kashe rayuwata gaba ɗaya akan larabcin nan, bai tuno da wannan ba. Ana magana akan tarjama, bai san tarjama nan ina koyar da shi translation a PhD level nake koyar da shi shekara nawa. Malam Jibril shekara nawa? To shine sai ya zo mu da wasu terminologies na abun nan, yana gama faɗi son fara fayyace abun da kyau. Sai shi ma mamaki yayi. Ya ce, ah, ka ce kana ina? Na ce, ka yi karatu a Saudiya? Na ce, Saudiya? Ban taɓa zuwa ko ina, karatu na gaba ɗaya cikin Najeriya ne shi. Karatu na daga Enugu sai Abia State, sorry, abu Abia ba, Ebonyi State sai Sokoto, nan na yi karatu na duk gaba ɗaya. Wato in kana son abu, ka ci gaba ko baka iya ba, karatun nan mun yi ta yin shi da wahala. Wata rana ka gama baka gane ba, ka kira wani ya nuna ma, shi ma ya fara sai ka gano cewa shi ma bai gane ba. Ran ya ɓace, gobe ka dawo, jibi ka dawo, wata rana sai ga abun ya shiga. Man daqqal baba wa lajja walija. Har aka kai wani lokaci ko na karanta na hau ko ban karanta, in ka fara magana na riga na san ƙarshen abu. Akwai yadda zaka mai da hankali ga abu, sai ka gano technique ɗin, ka gano formula ɗin. Ko ban karanta ba ka fara kurakurai ko menene, ko ban duba na san akwai kaza da ya kamata. Saboda me mun mai da hankali muna koya. Kai ma ka fara yau, ka ɗauke shi akan abin da ya damu rayuwanka. Wallahi, akwai lokacin da na tilasta ma kaina, nace tun da muna kasan da larabcinmu na da rauni, kuma ga kalmomin turancin ana ci a fassara. Hatta da abin da signboard, in na kalla signboard, in na karanta shi da turanci to wallahi sai na san ma'anar shi da larabci. Sai je in ta yi, in ta yi, in ta yi, haka na ci gaba da yi, har abin ya zo ya zama min jiki. Har na fara faɗi ma sai gani wani ma ban sai ya abin ke fitowa. Me ke jawo shi? Ka sa himma ka yi ta yi kawai. Ba a bari sai an mutu. Allah shi taimaka.
Allah ya saka da alkhairi. Malam mai tambaya ta biyu shi ma akan lokacin ne, na haɗa su da tambaya ta uku domin sun dace. Yace malam, a matsayina na ma'aikacin gwamnati, na sa hannu ko kuma an ɗauke ni a wurin aiki, zan halarci wurin aiki ƙarfe 8 in tashi ƙarfe 4. Yace amma wani lokaci mukan zauna haka ba abin yi a wurin aiki. Ya halatta gare ni in tashi in bar wurin aikin tunda ba abin yi, domin wata rana ma in ayyuka suka yawa mukan wuce lokaci. Yace malam, yaya hakan ya halasta a cikin abin da nake amfani da shi? Sannan tambayar ta biyu wadda ta yi kama da irin wannan, shi ya ce ne yakan yi amfani da in ya je wurin aiki ya playing karatun Alƙur'ani. Ya playing karatun Alƙur'ani, in na fahimce shi da kyau, yana playing karatun Alƙur'ani ne ya riƙa saurare maimakon aikin. Ya je don ya yi aiki kuma gashi yana karatun Alƙur'ani a wurin aiki. Sai shi ma wai ya halasta?
Ansa na farko, an ka ce ƙarfe 4, to sai ka tsaya kan ƙarfe 4 ɗin. Annabi na ce al-muslimuna ala shurutihim. To sharaɗin da aka sa shine kaza, sai a tsaya kan haka. Amma ka kamar mun da muke lecturori ko, ba ce mana ga lokaci ba, namu daban. Dan wani ya ce amma ku sai ku shigo ku fita. A to, ko a gidan da muke yi karatu muke yi. Abubuwa na ɗalibai in ka zo ka ga yadda yake hawan juna haka, ko wannan ɗin ma yi dole ma a jinjina ma malamai. Duk da cewa ana ta strike ana mene, ana ta mai da malamai masu furfura furfura kullum. Profesoshi na ta mutuwa saboda yunwa da menene, akwai matsala. Allah ya sa su gane su gyara da kawai. Amma wallahi akwai damuwa sosai. Na'am. Na biyu, karatun Alkur'ani ɗin ya zai hana ka aiki? Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka qina adhab. Me ina abun nan? Kana saurare Qur'ani kana aiki yana da kyau mana. Menene abun nan din ba shaytani ba ne ake so ya aika nan? Kana saurare Qur'ani musamman man ka sa shi ta yadda kai kaɗai ke ji abunka. In ka gano cewa abokan aiki yana damun su, sai ka samu iya fisko ka sa, kai ta cin abunka kana naka aiki. Alkhairi ne, ci gaba ne na rayuwa. Saboda kana a danganta kanka ga abun alkhairi. Wannan kam abu mai kyau ne sosai, kada ka ce wai ba za a kunna alqur'ani ba. Menene alqur'ani yana hana ka ka kai hannu ga ɗauko biro ko ɗauko takarda ko menene? Ka ni wannan ba za a ce ba daidai ba ne. Allah shi taimaka. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Dan ya haƙuri mu gama tambayoyi tukuna ko? Idan an baka dama sai ka yi. Ko kai ka rubuta tambayar ne? Oh, to ya haƙuri da Allah. Assalamu alaikum. Malam, wannan tambayar ba ta cikin maudu'i, amma ya yi addu'a wa malam da nake so in karanta. Ya ce assalamu alaikum. Ya ce Allah ya ƙara mana yawaitar irin malam a wannan ƙasa tamu da duniya baki ɗaya, kuma Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ƙara ma rayuwar malam albarka da imani. Amma addu'a ka ba zan karanta ba, tambayar ka ba zan karanta ba saboda
Amma dai abin da yake sa yawaita irina na a matsayina na wane ne?
na to.
In dai a yawaita mu albarka da abin al'amin, amma irina ga su barakata su ba su suka fi ni so miliyon so menene ga su ko ina, a yawaita irina kuma.
Eh.
Eh? To, kai ka san ko ina kamantawa, ai wannan tsakanina da Ubangiji na ne kawai. Allah ya taimaka.
Ina ganin saboda lokaci ya zama wajibi mu gimtse a nan akramakumullah, amma ina neman alfarmar in sanar da al'ummar musulmi cewa a tawagar malam akwai manyan daktoci da suka rako malam kuma suke tare da mu a nan. Ya zama wajibi mu yi masu godiya su ma ta musamman kasancewar su tare da mu kuma rakiyar malam da suka yi. Wannan ya nuna kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin malam da doktoci ‘ya'yansu. Muna fatar Allah ya ƙara mashi tausayinsu kuma ya ƙara rungumar su kamar yadda yake saba yi. Cikin doktocin da suke tare da mu akwai Dr. Jibrin Aliyu Umar, akwai Dr. Abbas Zakariya Gumel, akwai Dr. Sayyan Abubakar. Wa'annan dai su ne na samu da kuma wasu da ba za a iya in ambata sunayensu ba. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi yadda suka rako malam, kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske da kasancewar su tare da mu. Barakallahu fikum wa ahsana ilaikum. Zan miƙa abin magana ga chairman na occasion, Ambassador Imam Sa'id Tigi, domin ya gabatar da rufe taro da kuma wanda zai yi mana addu'a insha Allah.